Eh, turƙashi. A yanzu dai haka wato an riga an ɗaura auren Kasim da kuma Asma'u, wanda mun san da cewa sadakin da wato Kasim ya bayar ya kai kimanin miliyan 1, wanda Malam Sani ya ji daɗi sosai da sosai da ganin wayannan kuɗaɗe. Duba da ganin cewa dama akwai wato wasu uzurrurruka da zai yi da wayannan kuɗaɗe, kuma duk wani mahaluki da yake kallon wannan ƙayataccen shiri na Garwashi ya san da haka. Wato a yanzu dai za mu iya cewa macen da take zuciyar Malam Sani ita ce Zillaziya, kuma fa a yanzu haka ita ce tamin ɗinsa, domin a yanzu haka ita ce wato matar da yake so zai haura, duba da ganin cewa gaba ɗayanta wato full option ce. Kuma dama mun san da cewa Malam Sani ya kasance yana son mace 'yar duma-duma, duk da dai a baya ya auri wato Labiba, sai dai kuma a garin wannan aure da ya yi ya so ya jawo kansa babban bala'i, amma mun san da cewa a ɗakinta ya kwana a wato daren farko, kuma bayan nan ne daga ƙarshe sai aka zo wato aka gaya wa ita Asma'u kan cewa fa wannan yarinya da mahaifinta ya aura lalle babu shakka tana ɗauke da cuta mai karya jiki, wato HIV. Wannan shi dalilin da yasa ta yi maza maza ta sanar da mahaifin nata, sannan kuma wato aka je asibiti ake ƙoƙarin a yi musu gwaji. Bayan an yi gwaji, an tabbatarwa da wato Malam Sani kan cewa fa kamar yana ɗauke da wannan cuta, sai dai kuma abin da aka ce mai shine zai kama dawowa lokaci bayan lokaci domin a samu confirmation kan cewa shin wannan cuta ma yana ɗauke da ita, ta shiga jikinsa, ta fara wato aiki ko kuma yaya. Wannan shi dalilin da yasa hankalin wato Malam Sani ya tashi sosai da sosai. Haka zalika kuma wato ya daina bibiyar wa'annan mata da yake bibiya kamar yadda yake yi a baya. Amma kuma duk da haka wato Labiba ta nuna cewa fa tana so ta zauna tare da shi, duk da dai mun san da cewa ta ba shi haƙuri, amma fa ta bayyana mai kan cewa tana son shi ne. Wannan shi dalilin da yasa wato ta ki bayyana mai kan cewa tana ɗauke da wannan cuta na HIV. A yadda ya ce mata, san banza san hofi, kin taɓa ganin mutum yana son wani kuma ya cuce shi? Lalle Malam Sani ya yi dana sanin auren Labiba, wanda kuma yanzu haka bamu san irin wato matsalar da Zillaziya take ɗauke da shi ba. Gashi kuma Malam Sani yana so zai aure ta, kuma fa a yanzu haka wato akwai wani case a ƙasa wanda Zillaziya tana son wato kuɗaɗen da suka kai kimanin miliyan 3, kuma dolen dole a yanzu haka dai an sa Malam Sani ya nemo wayannan kuɗaɗe, duba da ganin yanayin so wato da yake mata. Wannan shi dalilin da yasa yake so ya nemo wayannan kuɗaɗe ya bata, duba da ganin cewa ya ji ta ce dolen doliya wato sai ya kawo wayannan kuɗaɗe sannan kuma za ta amince ta aure shi. So tun a zuwan wato farko da ya yi ƙofar gidan su Zillaziya, mun san da cewa ta watsa mai wato ruwa a ido, duk da dai mun san da cewa ta kira 'ya'yanta sannan kuma sun kore shi. So lalle babu shakka zuwan bai mai daɗi ba, kuma daga ƙarshe ne dai abokinsa ya bai shawara wato akan yanayin abin da za a yi. Wannan shi dalilin da yasa a zuwa na biyu ba a ci mutuncinsu ba, duba da ganin cewa sun sai kayan abinci da kuma wato sauran abubuwa. Hatta wato yaron da ya ci mai mutunci a baya, mun san da cewa da shi aka kwashe wato wayannan kayan abinci aka shigar da shi gidan mahaifiyarsu Zillaziya. A yanzu dai haka Malam Sani shi za mu iya cewa babban matsalarsa a cikin wannan ƙayataccen shiri shine fa matan da suke gidansa ba su samu abinci ba, bai kula da su ba, amma duk wani kuɗin da ya samu bashi da aiki face ƙarin aure, kuma zai je ta kashe wato mace a waje. Wannan shine babban matsalar Malam Sani, kuma fa ba iya Malam Sani ba, yawancin matsalar mu a nan arewacin Najeriya kenan. So wannan gaskiya ce kuma kowa ya san da haka. Wannan ba wai abu ba ne wanda za mu tsaya mu ɓoye. So a yanzu dai haka me kuke tunani game da wato Lawisa? Domin fa Lawisa ta riga ta kwashe kayanta sannan kuma ta tafi gidansu. Sai dai kuma Baba Lami ta ji daɗi sosai da sosai da barin wato wannan yarinya wannan gida, ta fara ganin cewa daman tun farko ba ta son auren Lawisa da kuma Gadda wanda aka takura mata har sai da aka ɗaura wannan aure. Kuma mun san da cewa Allah ne ya nufa aka ɗaura wannan aure, amma maganar gaskiya Baba Lami ba ta so. Kuma Baba Lami a yanzu ne take kuka da kuma wato da na sanin a rashin Kabir da ta yi. Kabir ya riga da ya rasu, kuma abokin Yaya Mudan ne kud da kud. Wannan shi dalilin da yasa a daidai wannan gaba wato bayan mahaifiyar Yaya Mudan ta hana shi ya auri Asma'u, daga ƙarshe wato mahaifin Samira ya ba shi shawara kan cewa idan har wato akwai wani yarinya da yake so, lalle babu shakka ya fito da ita, shi zai shige mai gaba. Sannan Abbas ya ba shi shawara kan cewa tun daga wannan yarinya wato Zubaida tana son shi, tana nuna tana son shi, sannan kuma za ta iya komai a kansa, kawai ya aure ta mana. A da Yaya Mudan din ya ga cewa eh, hakan ya dace, duk da wannan yarinya dai tana mai ladabi da biyayya, sannan tana nuna cewa tana son shi 100%, kuma kowa shaida ne, Kowa ya san da haka kan cewa Zubaida tana mahaukacin wato sansa, kuma shi karan kansa ya san da haka. So wannan shi dalilin da yasa daga ƙarshe ya yi yunƙuri ya fara shirye-shiryen aurenta. Sai dai kuma abin da wato Zubaida ta aikata daga ƙarshe, wannan shine ya haddasa wato matsala a tsakankaninta da Yaya Mudan. Daidai dai mun san da cewa laifin ma mahaifiyarta ne, domin a daidai lokacin da wato suka tafi hotel, ita mahaifiyar Zubaida ta san da cewa Zubaida fa hotel ta je, amma kuma a daidai lokacin da Yaya Mudan ya kira wato Baba Lami ya tambaye ta kan cewa shin ina wannan yarinya take, Baba Lami fa cewa ta yi ta aike ta ƙauye, kuma alhalin wannan yarinya wato hotel ta tafi, amma ta ƙi ta gaya mai gaskiya. So ƙawayenta su ne wa'inda suka rinjaye ta har ta yi wannan tafiya, amma maganar gaskiya daga farko ta nuna cewa ba ta so. To kawai dai ƙawayenta sun riga da sun rinjaye ta ne, sannan kuma ta sa a rai kan cewa za ta samu wato kuɗaɗen da za ta yi hidindimun bikinsu da wato shi a Yaya Mudan ɗin. Wannan shi dalilin da ya sa ta tafi, amma maganar gaskiya tana son shi, tana ba shi respect. Kawai dai mun san da cewa su fa mata suna da matsala, kamar tayan mota suke, ba su da gaba ba su da baya. Wannan shine wato irin matsalar da mata suke da shi. Sannan kuma Asma'u a yanzu dai haka zamu iya cewa akwai abin da yake damunta a cikin zuciyarta, amma zamu iya faɗan abin da muka sani, sai dai fa famu da wato garantin wannan abin ne. Maganar gaskiya shine mun san da cewa kafin wato a ɗaura auren su da Kasim, Kasim ya riga da ya bayyana mata kan cewa mahaifiyarsa ta amince. To tun daga wani lokaci fa Asma'u ta kasance kamar fa fata jin daɗi, sannan kuma ta shiga kamar wani yanayi kamar rashin lafiya. Fata ji daɗi ba kwata-kwata, hatta daidai lokacin da wato Yayan Mudan ya zo, a daidai wannan lokaci sai da ta fito ta tsaya tare da shi, kuma ta san da cewa a daidai lokacin da ake yunƙurin ɗaura aurenta da wato shi a Kasim. Kuma a daidai wannan lokaci suka tsaya suka fara magana, sannan shi ma Yayan Mudan ɗin ya gaya mata kan cewa fa Baba Sabuwa mahaifiyarsa a yanzu haka ta amince kan cewa ya aure ta. Kuma mun san da cewa Baba Sabuwa ta amince ne sanadiyar wato abin da ya faru, wanda kowa ya san da wannan abu da ya faru na cewa daidai lokacin da ta zo wato gidan Yaya Mudan sai ta ji Samira tana faɗan wato wasu baƙaƙen maganganu a kanta. Wannan shi dalilin da ya sa hankalinta ya tashi, sannan ba ta taɓa tsammanin cewa wannan yarinya za ta iya faɗan irin wayannan maganganu a kanta ba. Kuma zaman Samira tana waya ne da mahaifiyarta a daidai wannan lokaci, sannan kuma ta ce ga sunan wato Baba Sabuwa na a boka shi ma wato yayi aiki a kanta, domin ita ma fa tana takura mata. Wannan shine abin da ta gaya. To fara ganin cewa ita Samira hankalinta ya tashi ne tun lokacin da wato Yaya Mudan yayi hatsari sanadiyar abin da ya faru wato da Zubaida. Wannan shi dalilin da yasa bayan yayi hatsari mun san da cewa mace ta farko da ta fara zuwa kansa ita ce fa Asma'u. To a daidai wannan lokaci ne a Baba Sabuwa ta kama yaban Asma'u, ita kuma Samira sai ta kama jin wannan kishi na yaban Asma'u da ake. To wannan shi dalilin da yasa ta yi iya bakin kokarinta wajen ganin cewa ta kira wato mahaifiyarta, ta sanar da mahaifiyarta abin da yake faruwa, sannan kuma ta sanar da ita kan cewa a sa wato sunan Baba Sabuwa a cikin wannan aiki da za yi. Ita kuma Baba Sabuwa gashi ta riga ta zo wannan gida gaba ɗaya ta ji abin da yake faruwa. Wannan shi dalilin da yasa Baba Sabuwa ta ga cewa fa duk ranar da ta yi wannan yarinya bai kamata wannan yarinya ta yi mata haka ba. Sannan Baba Sabuwa ta ga cewa kawai gwanda ta fita daga safgan wannan yarinya, ta fara ganin cewa fata da hankali, fata da ladabi, sannan fata da biyayya. Ta ya za a ce tana zaune ƙalau sannan a ce a kai sunanta wato wajen boka? Abin ya matuƙar ɗaga mata hankali, abin ya ta mata da hankali. So amma dai me ra'ayinku game da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan wato shiri mai taken suna Garwashi? Domin akwai cakwakiya, akwai sauran cakwakiya sosai da sosai a ciki. Anan muka zo ƙarshen bidiyon, sai mun ƙara jami'a da ku a cikin wani sabon bidiyon.